A ƙoƙarinta na yaƙi da talauci da kuma tallafawa al'umma, ƙaramar hukumar Gaya ta ba wa mata 100 tallafin kuɗaɗe domin bunƙasa kasuwancinsu. Shugaban riƙo na ƙaramar hukumar Gaya, Alhaji Abubakar Jazuli Usman Gaya, shi ne wanda ya ɗauki wani muhimmin mataki na ƙarfafawa mata a cikin al'umma ta hanyar bayar da tallafin kuɗi ga mata 100 don inganta sana'o'insu. Alhaji Abubakar Jazuli ya ƙara da cewa kowace mace za ta samu tsabar kuɗi har ₦50,000 da nufin tallafawa mata da kuma inganta 'yan kasuwa mata. Hon. Abubakar Jazuli Usman Gaya ya yi fatan baiwa waɗannan mata damar faɗaɗa sana'o'insu da ƙara musu kuɗaɗen shiga da kuma inganta rayuwarsu.
A jihar Kano ba bashi ya kawai ya je daga shi sai 'ya'yansa. Bai faɗi wannan kalmar. Cewa yake da ya ba ka yanki ko ya ba ka fili ko ya ba ka karatu ko ya ba ka ka je kai ma kai iya ƙoƙarin ka a inda ka fito. Saboda haka muna kira da mu a ga mun yi rashin sa'a dai Allah.
Da yake jawabi, ɗaya daga cikin dattijan jam'iyya a yankin, Comrade Baffa Sani Gaya, ya ce tallafin tsabar kuɗin zai baiwa mata damar saka hannun jari a kasuwancinsu, sayen kayan aiki da suka dace da faɗaɗa ayyukansu. Ya ƙara da cewa shirin ƙarfafawa mata wani ɓangare ne na ƙudurin gwamnatin jihar Kano wajen bunƙasa tattalin arziki da ci gaban al'umma a yankin. Wasu daga cikin waɗanda suka ci gajiyar tallafin sun haɗa da Hajiya Hindatu Salihu daga gundumar Gamoji da Hafsa Bello Ibrahim daga unguwar Kademi da kuma Habiba Ladan ta unguwar Balan. Sun bayyana jin daɗinsu ga tallafin da suka samu, inda suka bayyana cewa tallafin kuɗin zai yi matuƙar tasiri ga sana'o'insu da harkokin rayuwarsu, kuma sun yi alƙawarin za su yi amfani da kuɗaɗen cikin hikima da yin aiki tuƙuru don samun nasara a harkokin kasuwancinsu. Shugaban jam'iyyar NNPP na yankin, Alhaji Aminu Suleiman Gaya, da shugaban Caucus na NNPP, Hon. Ado Aminu Kademi, na daga cikin manyan baƙi da suka ba da gudunmawa a wajen taron.